A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon da sauraron, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Bako na Musamman, wanda ci gaban zama ne na biyar kenan, wanda muke tare da Malam Yakubu Yahaya Katsina. Gafata malam, barka da zuwa. To masu kallon mu, ana biye da mu, muna kan waken John Madaki, wanda duk a cikin bayanin tarihi ko kuma bayani da Malam Yakubu Yahaya Katsina yake mana. To gafata malam, wancan zaman mun dakata ko wance lokaci mana halinsa akan bayan an kai ku ajiya barikin soja. Bayan an yi shari'a kenan ko a kotun Allah ya isa ta Babangida. Shugaban ƙasa Babangida. Na'am. To ko za a ɗora daga inda aka
To haka an yanke hukunci, ni an ɗaure ni shekara 1 da rabi.
To a ita wannan kotun.
Sauran 'yan uwa Eh, a wannan kotun. Kuma babban laifinmu shine mun yi taro ba tare da neman izini ba. Daidai na abu ya karata, saboda na sa an kawo min littafi na tarihi da wasu ba'alin littafai ko guda biyu ne. Akwai tarihin Islam da in ban manta ba, wanda yake cewa ita muzahara a wajenmu ɓangare ne na addininmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi ya fara yin muzahara.
Haka ne.
A lokacin da suke abin nan cikin kunci a Makka. Da suka kai mutum 40 suka yanke shawarar bari su fito su nuna addininsu da izzar addininsu.
Haka ne.
Suka zo suka bi titi, mutanen Makka suka tare, dama inda za a ƙara muzaharan a Ka'aba ne. To suka yanke shawarar haka nan, kuma haka suka yi riƙe suna Allahu akbar, suna la ilaha illallah, Allahu akbar, har suka je Ka'aba. 'Yan sandan wancan lokacin suka tarbe, suka hana su shiga. Aka kai aka kawo, aka yi ruwa rana, har ma aka fara jifa. To har Zaid bin Haritha yana cewa ihimu Rasulallah, ku kare manzon Allah, ku bashi kariya. Ma'ana ba dai an nuna shakhsiyar manzon Allah ba ne a cikin abun nan din, amma dai yana nuna cewa manzon Allah na ciki kuma tare da shi aka yi.
Haka ne.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bar duniya bai waiwaya ba, ya ce abinda muka yi wannan ba daidai ba ne, kar a ƙara yi.
Haka ne.
Saboda shi dan saƙon Allah ne, ba zai bar barna ba, in barna ne ba zai bar ta ba.
Lallai haka.
Zai abin nan. Akwai ziyaran kabura da ake zuwa, ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala an ana fazuruha fa inna tudhakkirukum bil akhirah aw kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam, cewa da na hana ku ziyaran kabura, amma yanzu kuna zuwa ku ziyarci makabartu saboda suna tunatar da lahira.
Haka ne.
An lura ai. So manzo Allah bai barin abin da ba daidai ba, daɗa sawa'un abin da zai wanzu ne bayan bayan nan ko kuma abin da daidai lokacin ne, to baya barin abin da ba daidai ba. Saboda kasantuwan shirin manzon Allah har ya zo ya tafi, ya nuna cewa wannan abin ana yin shi ko da yaushe in buƙata ta taso.
Gaskiya ne. Da dama shi aikinsa kenan, abin da ya zo da shi.
Yau abin da ya zo da shi kenan.
Lallai kam.
To sai muka kawo musu wannan hujja din, muka ce to ai gashi manzon Allah ya yi, saboda ka addinin mu akwai muzahara dan ka nuna rashin abin nan dacewa da wani abu da aka yi maka ko ya dame ka ko wani abu, ko ka nuna izza addinin ka.
wanda bai dace. Haka ne.
To sun gamsu da wannan hujja din, sun gamsu. Sannan muka ce to kuma tsokanan mu aka yi domin an ci mutuncin manzon mu ne da iyalansa.
Gaskiya ne.
Shi ma wannan Rabi'u Ɗanlami sun yarda da wannan, sun ce ba laifi ba ne, saboda provocation suka ce mashi, tsokana.
Haka ne.
Ƙarƙashin hukuncin su na provocation, cewa an tsokani mutum duk abin da ya yi to ba laifi ya yi ba.
Haka ne.
Amma laifin mu ƙwaya ɗaya ne, ba mu nemi izini ba da za mu hau titi. To shi ne dalilin da sa aka ɗaure mu da wannan.
Haka ne.
Magana ko ɗan sanda bindigar sai ta ɓace ko wani mai kama da haka, shi wannan sun rasa dalili.
Haka ne.
Da suka rasa dalilin da za su kawo, sai suka je suka kwaso, suka je kasuwan Batsari suka sau adda da gora irin wannan haka da botan wanda ake na noma. Abin da suka je suka kwaso da yawa, suka zo suka jibge a kotu cewa ga abin da aka raunata 'yan sanda da shi.
To.
To ni kuma na samu labarin cewa an je can abin nan ɗin. A ce to ai wannan kasuwan Batsari aka je aka so wa'annan, sai kuma suka yi turos. 'Yan sanda sai dai. To dama sai da suka ba mu tuhume-tuhumen da suka duk kowa sai da aka raba mana ɗan littafi kamar warka ko uku ko huɗu haka, ana tuhuman ku kun yi kaza, ana tuhuman ku laifuka wajen 40 ko wani fiye da haka. To Allah ya taimake ni, duk kowane sai na rubutu ƙarƙashin sa.
Haka ne.
Kowanne sai ne rubutun abin da za a faɗa ƙarƙashi, kowanne rubutu, kowanne. Sannan kuma muna da hanyar da muke tawasul da sauran 'yan uwa da suke tsatsara a wurare.
Haka ne.
Sai na in an je in an ce maku kaza kaza, saboda batch batch ne. In an kai wa'annan yau, gobe za a kai wa'annan. Duk abin da aka ce muku kan wannan ya zama bakin mu ɗaya. Ku faɗi wannan hujja ɗin. To kuma da haka har lauyoyi suka zo za su ba mu kariya. Akwai wani mai gari, Allah ji kansa, ya rasu, ya ce zai ba mu kariya kyauta, amma ba mu yadda ba saboda muna ganin kamar gwamnati sanya shi kar je sai da mu. Sai muka ce mu Allah zai kare mu kuma mu za mu kare kanmu. To haka kuma kai duk an aka zo aka buga aka buga suka rasa da ƙarshe dai shikenan dai wannan shine.
Kuma aka iya kwaranye.
Eh, saboda a wancan lokacin su 'yan jarida sun taka rawa sosai, saboda lokacin suna da 'yanci, suna iya faɗin abin da ke daidai. To abin da kuma suka yi kenan, lalle sun faffaɗa abubuwa da yawa, kuma an riƙa sa har NTA fa.
Shari'a.
Nigerian Television Authority, in aka shari'a din sai a sa. Kuma daga wannan NTA din wasu ma suka fahimci harka din. Wanda ke suka ji zalunci da aka Sai suka tambatsa abin da kansu a NTA aka riƙa sakawa.
Sai tamfatsa abu.
Sun jikkata mutane. In suka zo kwasan mutane a gidan yari aka yi wurin shari'an nan malam, sai su ciri itacen bedi, mutum na hawa ana duka. In an sauko kuma mutum yana sauko ana duka. Haka fa za su shiga gidan yari. Ga mulkin soja ne, ba wanda zai ce musu dami. To haka dai muka yi, muka zauna wajen 'yan sandan nan, aka yi ta, in suka kama ƙyauren nan suka garam suka rufe shi kenan, sai hannun fashi sai ka je maka kaɗan.
Inna lillahi.
Amma dai kuma alhamdulillah da taimakon Allah shi kenan. Har ma ya zama waɗansu 'yan sandan, akwai wani ana ce mashi Dezral, shi baya ma da addini samsam.
Ikon Allah.
An ɗauko shi cikin mobile daga kudu aka ɗauko shi. Sai leƙa ya ce mani, "Malam, in zan yi addini irin naka zan yi, haka Jesus ya yi da almajiransa. Kai da addinin ka ne daidai, in zan musulunta in zan addini irin naka zan yi."
Allah sarki. Yana da labari amma shi baya yi.
Yawa, amma shi baya yi. To kuma a barikin soja ma haka nan. Mun samu wani ɗan gidan sarkin Gwandu a wannan lokacin, ko kanar ne, kamar wani kanar ne, Abdulrashid. To shi ma abin nan haka, shi ya tausaya mana sosai, don shi yake hana a yi mana duka. Har ma na ga yana kwalla, muna ta'alim, mun zagaye a barikin soja muna ta'alim. Mun zagaye muna ta'alim.
Inda aka kai ku ajiya.
Yau inda aka yi mu ajiya. To sai yana kwalla haka, yana dan abin nan haka. Shi dai hana a dodoki yan uwa gaskiya. Ya taimaka sosai wajen wannan. To muna nan barikin soja, sai mota ta zo. Motoci suka zo na police, aka kwashe mu da asuba. Na yi wanki, na samu na ɗan wanke riga ta, ta yi datti, babbar riga an shanya, bata kai ga bushewa ba dai, ga jikina dai ta bushe wannan riga. To ai za a tafi ne, ba mu san inda za a ma kuma.
Haka ne, kowa zai kwaso kayan.
Eh, tsakar dare, ina jin kaman ƙarfe 3:30 zuwa 4 na dare aka kwashe mu. Sai airport.
To.
Muna zuwa airport, ga jirgin sama na soja.
Kano kenan aka Ok, airport na
A nan Katsina. Eh, airport na soja. An zo ɗaukan mu. Na irin na yaƙi, jirgin yaƙi ɗin nan. Eh. To muka shiga, ina ganin wani ɗan sanda yana hawaye, yana ƙwalla saboda sai muka ce to shikenan, tunda asuba ta yi a ba mu dama mu sauko mu yi sallah. Alhaji ya ce a tafi, ba za mu yi sallah ba. Muka ce to ka bari mai taimama. Ya ce ya hana. To ni dama ni ina da alwalata tun da muna sallah da dare, ina sallar dare haka, to ina da alwalata. Sauran yan uwa wasu na da alwala, wasu ba su da ita. Ce to dai sallah bata faɗa kanmu ba. Muna cikin mota muka ce aina fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah.
Shikenan.
Saboda haka ku kabbara sallah, muka yi sallah, muka yi sallah, muka sallame. Alhaki na kanka Aljos. Ka hana mu ruwa alwala, ka hana mu ƙasa, ka hana mu yi sallah.
Haka.
To aka samu cikin jirgi. In aka shiga da sai a kama kafa wannan da kafa wannan, sai a haɗa da kujera, sai a ɗaure.
A sa ankwa. To.
Da kafa wannan da kafa wannan sai a sa ankwa, hannu guda nan, hannu guda nan, sai kuma a haɗa da kujeran jirgi sai a ɗaure.
Kujera. Ikon Allah.
Muna sama fa. Amma duk da ɗaure da ankoki, yana ganin kamar dai tsoratarwa ne kawai.
Kada ku gudu.
Wa zai gudu?
Ko kada a tashi muzahara a cikin jirgi.
Eh, to akwai wannan, kada a yi muzahara a cikin jirgi. To abin da ya faru kenan. To suka biya nan Benin, ni suka aje ni da ni da majamu'a yan uwa kamar mu 10 ko 20 da. Na mace adadin takamaimai.
Bendel State kenan.
Bendel State, a nan aka aje mu minimum security.
Zai zama a kudu kenan ko?
A kudu fa. Sai wasu aka yi su Port Harcourt.
To.
Wasu aka yi su Ikom.
Can kusa da Kamaru.
Ikon Allah.
Kan boda da Kamaru. Haka dai aka raba mu nan kamar mu 80 da wani abu ne. Mu dai mu ko 18 ko 20 da irin su Malam Bala Poli ya rasu, Allah ji kansa.
Allah ya gafarta masa.
Irin su abin nan.
To haka ne, ba ma iya 'yan uwan Katsina ba ne kenan.
A ka san yan uwa sun zo ne daga wurare. Su Malam Haruna Abbas sun zo, su Sabo Zakiru daga Bauchi, su Malam Bala Poli shi da ma yana nan, Malam Bala Poli abokin Aminu ne, tare suke ko da yaushe, saboda haka ana nan ana ta gwagwarmaya. Yan uwa sun zo daga garuruwa daban-daban.
To, saboda shirin muzahara kuma an ji kishin Haka ne.
Ya an ji kishin kishin. To sai duk an zo. To sai aka aje mu a nan. Shi Malam Bala Poli muna tare da shi a cikin gidan yari ɗin. A nan Benin ba. To sai suka ba mu cell. Akwai ɗaya daga cikin mu, Malam Adamu ya shanya, Allah ji kansa, dattijo ne. Da can shi ɗan NEPU ne.
Allah, an saba da gwagwarmaya.
Yan saba da gwagwarmaya, saboda gwagwarmaya ma ya tafi Legas ya zauna, ya gudu daga garinsu ya tafi Legas. Wurin gwagwarmayan kuma ya samu laluran ido guda.
Allah sarki.
To shi ne. To shi ya iya Yarbanci. Shi kuma controller gidan yarin Bayarabe ne.
Tunda ya zama Lagos. Shi kenan.
To da ya fahimci Bayarabe sai mai Yarbanci. Ka san yare. Nan da nan sai zumunci ya haɗu tsakaninsu. Shi ke ce to shi wa'annan a ware masu ɗakin su daban. Sai aka ba mu cell mu kaɗai.
Allah sarki. To a cikin gidan yarin.
Aka ba mu tabarmi, aka ba mu abin nan, magewayin a buɗe ne. To sai aka ba mu kyalle na gidan yari, sai muka ɗaura a matsayin labule. Saboda kan mutum ya shiga zai zama sutura gare shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai aka ba mu tabarmi, nan muke jam'in sallah, nan muke harkokin mu, ta'alimomin mu duk nan muke yi. Har muka samu dama ma tun da yanzu an yi convicting ɗin mu, mun zama prisononi, muna da wasu rights da wasu abin nan haƙoƙi.
Haka ne.
To sai zama na an kawo mana littattafai.
To.
To a nan ne abin nan haka. To har ma muna sallar Juma'a.
A ciki.
A ciki. NYSC suna shigowa da wasu mutanen gari, jaliya na Hausawa da suke can suna zuwa ana sallah, suna ziyartar mu, suna kuma kawo tallafi.
Allah sarki. Allah sarki.
Tun da dama gidan yari akan kai tallafi, to ma ana muna samun irin wannan tagomashi ɗin. To haka muka yi. Sai zama sallan Juma'a sai ta faɗo kaina, ni yake sallan Juma'a.
To. A can ma ba ƙyale ko?
Ya ba a ƙyale ba. Sai suka bai da ni ke sallan Juma'a, liman ya janye. Mun iske liman ya ma sai ya janye ya bar mani. Ni nake sallan Juma'a. A haka muke tafiya. Ran nan su malam sun ziyarce mu. Malam ya ziyarce ni har Benin. To sai ya zama ya faɗo ranar Juma'a, sai malam ya ba da sallar Juma'a a wannan rana ɗin. A wannan rana ɗin. Aka sa malam cikin cell ɗin mu aka kulle, muka yi ta hira nan wurin.
Allah sarki.
Da shi da Malam Hamza Lawal, Allah ji kansa, shi ya tuƙa malam. Aka tafi Zuwa can Benin ɗin ba.
Zuwa can.
To haka dai muka zauna a wannan wuri.
Haka.
Mun dai ga karamomin addini.
A wajen.
A ba kaɗan ba malam.
Allah sarki.
Wannan addinin da za a rene shi yadda ya kamata, malam, zai samu karɓuwa.
Da an ga izza. Haka ne.
Zai samu karɓuwa cikin sauƙi kuwa.
Haka ne.
Saboda ka ga misali wannan wucewa da muke mu je mu sallah mu dawo. To tun da cell ne kamar yadda ka ga wurin na zagaye haka yake.
Haka ne.
Yauwa, ga ɗaki can, ga ɗaki can, ga ɗaki can, amma akwai waya ta shiga tsakani, an sa ƙarafa. To sai zamana sai mu zago duk, sai mu gaida waɗannan fursunoni ɗin, wasu 'yan fashi ne, wasu kaza. Kai mutum ba ya iya tashi. Wani ga abincin jiya an ɗora na yau a kai, bai iya ci. Ya rame, ya ƙanjame, mutane na ta mutuwa a wajen. Mutane na ta mutuwa. To sai mu dawo cell ɗinmu. Akwai muna da wani muna ce mashi Ismail Brother. Duk lokacin sallah shi zai kira sallah. Kuma ya iya kiran sallah irin na Larabawa.
Haka ya rangada shi.
Eh, ya rangada shi. Ran nan ana kiran sallah sai wancan cell ɗin shi ma sai muka ji ya kiran sallah.
To.
Bayan mun gama kace me ke faruwa, suka ce dukkan mun musulunta.
Iko.
Duk mun musulunta. Ashe yana nan yana kiyaye maƙaɗi ɗin kiran sallah ɗin. Ya ce ma ya zauna arewa ai. Saboda haka wannan kawai dai abin da saboda kashi yanzu su duk su musulmi ne. Ka ji ba? Akwai wani fasto shi ma haka, shi ya kamu da lalura, cikinsa ya kumbura haka. To mun za mu masallaci sai ce shi so ke musulunta, sai muka laƙana mai kalma. Juma'a dai bata dawo ba ya rasu.
Allah sarki.
Da wannan kalma ya tafi.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah ji kansa.
To ka gani. To haka kuma cikin masu shigowa ɗin nan sai zama akwai wata hajiya.
To.
'Yar Auci. Wata hajiya na manta sunanta amma 'yar Auci take. Auci kuma galibin su musulmi ne wannan yanki ɗin.
To.
To sai tana zuwa da ɗiyarta.
Suna kawo mana, sai wani lokaci ran Juma'a sai ta zo da ta yi dafa duka na doya ko wani abu haka, sai ta dafa su ta kawo mana.
Taimako. Allah sarki.
To haka aka saba da ita. Ai har Katsina ta zo.
Bayan an fito.
Eh, bayan an fito ta ce sai ta zo ta ga malam.
Allah sarki.
Lokacin mun mallaki mota, wannan ce bata Chery, a ƙaramin mota haka. To aka tuka aka kai ta wajen malam. Malam ta ce tana da makaranta amma ba ta da malamai. Sai malam ya ba ta Malam Ahmad Gashuwa. Cewa ya je ya riƙa koyar da ɗalibai. Malam Ahmad Gashuwa ya tafi, amma da ke shi kaɗai ne, kuma yan uwa lokacin tarbiyyar da ake da ita, gaskiya zama wurin da wahala saboda tabarruji da abubuwa da sauransu da ma dai bakunci da rashin sabo. To sai dai abin zaman bai dore ba ne, sai ya dawo. Amma ita wannan ɗiyan mun ci gaba da zumunci da ita. Dama ita 'yar kasuwa ce, tana zuwa Kano ta yi sayayya, to sai ta zo nan Katsina, nan ne zangonta.
Allah sarki.
To banda haka nan ma da aka sallame mu daga gidajen yarin, wa'yansu fursunonin sun musulunta sun biyo mu. Akwai wanda suka biyo mu da zuwa Katsina, muka sama masu aikin kanikanci da wasu abubuwa haka. Akwai wanda suka biyo 'yan Fatakwat ne, daga Fatakwat su ma suka biyo su, duk nan suka zama bakin mu. Aka ci gaba da koya musu addini. So da za a kiyaye addinin nan, a yi shi yadda ya kamata, a gabatar ma mutane da a wani yadda ta kamata, mutane za su karɓi addini.
Lalle za a karɓe shi.
Za su shiga musu cikin sauƙi.
Fitrar mutum ta dace da shi.
Fitrar mutum ta dace da shi.
Haka ne.
To kaji yanda aka yi wannan.
Ikon
To muka yi zaman mu, sai ya zama na su yan uwa duk sun gama zaman su na gidan yari.
Su shekarun su bai kai naku.
Wa'adin su ya ƙare, mai wata 9 da masu wata 3 da wasu duk an sallame su, sai ni kaɗai na rage.
Mai shekara 1 da rabi.
Shekara 1 da rabi, ni kaɗai na rage. To shi kenan. To haka dai na zauna ni abin nan kan ce maka mun karamomin addini.
A can kudu ɗin kenan za ka
Can kudun fa. Akwai shimfiɗa ta tana ga gefe wani ɗan lungu haka. Nan nake da shimfiɗa. Littattafai na da komai nan nake da abin nan ɗina. Amma in dare tun da nan akwai kendir, sannan ba a ɗauke wuta.
Allah sarki.
Wuta 24 hours suna ci, kendir irin dogon kendir mai haske. To nan nake zuwa in yi salloli na dare, in yi zikirori na, sai bayan sallah asuba na ɗan gama zikira sai in je in koma in ɗan ƙara kwantawa.
Haka.
To shikenan, sai wani dare na zo na zauna ina ta abubuwan da nake.
Lokacin kuna ku kaɗai ɗin ke?
Ni kaɗai fa.
Ikon Allah.
Sai
Ba su kawo muku kuma abokan zama ba?
A sun kai wasu, astagfirullah, sun kawo mana wasu 'yan Kano guda biyu. Aka ɗauko su daga wani sel, su fursunoni ne, aka ɗauko su mutum biyu, aka ce su ɗebe mana kewa.
To.
Eh, ai su ne muka zanna muna karatu da su.
Allah sarki.
Suka zo muna karatun ƙawa'idi. Eh, har na ba na manta wani mai ban dariya. Ittafaqa alaiha Malikun wa Shafi'i wa Abu Hanifa, haka muka cewa wannan abin matsalan da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa duk sun ittifaki akai. Sai ce malam su ma annabawa ne.
Allah sarki.
Bawan Allah. Aka ne muka yi dariya, amma dai na ji tausayin shi.
Allah
A shekarunsa wajen 60 lokacin. Shi ko wannan guda ma ko haƙora bayi da su. An je neman abin da za a inganta rayuwa, amma kuma dai addini kuma gashi gashi. To nan suka zo muna karanta ƙawa'idi ana abin nan ɗinsu.
Dattijai da su.
Eh, to shine ina na gama zikirori na, rana ta fito, in tashi in koma kan shimfiɗa ta. Wallahi malam sai na je na iske bisa shimfiɗan maciji ya mutu. A kan shimfiɗan.
To wajen daji ne kenan?
A'a, tsakiya ne ke da abin nan haka. Ka zama ce maka kaman wurin kamar zagaye ne kai da ka ganin haka yake. To amma kamar inda teburin nan yake haka, to kuma sarƙa abin nan rodi.
Waya ce.
Rodi.
To rodi
An zane. Saboda kowa na cikin gidan rodi.
To.
Mu nan sel ɗinmu gidan rodi muke, wa'ancan ma gidan rodi su wancan, amma tsakiya akwai farfajiya wadda inda za a buɗe za mu iya fita mu sha iska. Ko ƙwallo za a yi ma za a iya yi.
Kuma a cikin ɗaki mutum yana hango wancan ɗakin.
Kana hango wancan ɗakin, wancan na hango wancan.
Tunda duk rodi ne.
Tunda duk rodi ne. Eh, to da yake gurin abin daji kaman saura ne haka da sauransu. Tunda abin nan sai zama akwai maciji a wajen. Akwai macizai. Ba san ya aka yi macijin nan ta ya aka ya shigo. Ya zo kan shimfiɗa ta, amma wani ikon Allah sai maka iske ya zama gawa. Na ce na taro wannan bayan Allah, na ce ku zo ku gano wani abu. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu murus, aka ɗauka aka yar. Sannan na je na kwanta. Kaga da nan ya iske ne, wallahi Allahu alam me za a yi ba.
Allah.
Wato addinin nan malam, alhamdulillah ala kulli hali. Alhamdulillah ala kulli hali.
Kusan za a iya cewa shi sel ɗin fili ne kenan a waje aka yi masa abun nan ɗin rodika, ba gini.
Ba gini ba ne.
Ba gini.
Eh, akwai gini ɗin amma gaba ta ƙofar shigowa rodi ne. Gini ne sosai na Wannan da ɗakin da sama da komai da komai, amma tun daga nan har can tsawon abin nan din shi kuma rodi ne ta gaba kenan inda ake shigowa. Shi rodi ne aka sa aka tsatsara haka. Ka lura? Amma nan bango ne da sauransu haka. Eh. To wannan dai shine a taƙaice a gurguje.
To ya fita wanda shi wannan ya kai a wace shekara kenan duk wannan abu?
91, 1991.
Shi ne 19 April.
Shi 19 April 1991. Ai a cikin April aka 19 ga watan April 1991. To har 92 muna nan. To sai ƙarshen 92 sai na fito wajen najin ko Oktoba ne. Sai Eh, sai suka je suka ɗauko ni.
an cika shekara ɗaya da rabin. To.
Eh, su suka je da suka ni dai ɗauko ni suka yi daga Benin ɗin.
To su sojoji ko kuma 'yan sanda?
A 'yan sanda. Eh, ɗauko ni suka yi. Sauran 'yan uwa dai bayan an bubbuɗe ƙofofi sun fito to su malam su suka sai da aka dawo da su. Tunda ana tansiki, ana coordinate. Aka amma ni su suka je da mota suka ɗauko ni. Da suka ɗauko ni sai suka wuce ni GRA a wani ɓangare na Katsina, wani ɓangare na jami'an tsaron farin kaya. Yana opposite ɗin headquarters na police. To nan suka zo suka ajiye ni, na shimfiɗa littafai na ce to alhamdulillah an dawo gida yanzu karatu shikenan, ga littafai na, ga tafsiri ina da shi, ga abin nan ya suna littafin nan na Sayyid Sabiq. Littafin nan Fiqh Sunna.
Haka.
Ga tafsirin Sayyid Qutb, ga ni Ni nawa ne wanda aka kakkai mani.
A wajen su jami'an tsaron? To Na gane.
A can gidan yari Ina muraja'a. Akwai kuma Al-Islam na Sayyid Hawa. Akwai wani littafi Muhammadu Rasulullah a wancan lokacin shi ma na Sayyid Hawa sallallahu alaihi wa alihi. Akwai kuma Ihya Ulumuddin. To wayannan tarin littafan kawai na zuwa sai na baza su kawai na ce to shikenan an dawo gida yanzu karatu.
Za a ɗora daga inda
Can wajen 12 dare sai ga kamun 12 dare sai ga mataimakin gwamna, ana cewa ko Abdullahi Abinci ne sunansa lokacin Barda ne.
Lokacin shi dai John Madaki yana nan.
Eh, lokacin ina jin kamar sun ta da Madaki gaskiya. Ina jin kamar sun tada shi ko a Kagege ko wani dai. Amma
kafin a gama zaman gidan yarin ya tafi.
Ya tashi. Eh. To sai farar hula ne ma lokacin ana tuna an yi zaɓe an gular kan zabo can sama soja ƙasa farar hula sai aka zaɓi Barda.
To.
Eh, wani Sa'idu Barda. Shi ina jin yana nan amma ya manyanta sosai yanzu. Aka zaɓe shi ƙarƙashin ko SDP ne, wata jam'iyyar siyasa da aka yi.
SDP da NRC.
Yau wato ina jin ɗaya daga cikin jam'iyyun guda biyu aka zaɓe shi akan guda. To sai Abdullahi Abinci shine mataimakinsa.
Allah sarki.
To sai gashi da shi da kwamishinan 'yan sanda. Suka zo suka sami ɗaki aka bani da katifa fa, katuwan katifa sabuwa aka a to fa. Yau kuma ga wani sabon salo.
Amma kun san cewa lokacin ku ya ƙare da
Eh, lokaci ya ƙare gaskiya. Amma ban sani ba tunda ka san ba a amince mutanen. Ta yiwu suna da wasu tuhume-tuhumen da za su ƙara.
Za su ƙara.
Tunda ai waken Abacha haka aka yi. An sake ni har na ɗauka kayan aka sake kama ni. Aka sake maida ni.
Haka ne.
Da shi kenan suka zo suka zauna kan wani benci, ina kan katifa ne zaune. Ya zauna kan benci. To malama ne maka sanar da zuwa kaza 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 da An dawo gida.
An dawo arewa.
Insha Allah. Sai yau malam gida zai kwana kaza kaza. Na kaman wasa. Ce to me zan yi da gida ni yanzu, ni ba ni buƙata, na ga wurin zama. Ce malam ai ana raha. Bencin su ya dan tasgada kaman za su faɗi, har na ce Allah sa ya karye su faɗi. Cikin rai da amma. To sai suka kawo wani ɗan ƙunshi haka kaman girman kwalin suga.
To.
Na nerori, amma ban san naira 10 ce, naira 100 100 ce, ma akwai naira 100 lokacin, sai naira 50 lokacin. Dan ina can Ina Benin Prison aka samar da naira 50.
50 ne ƙarshen kuɗi lokacin.
Daga 20 Daga 20 sai 10 sai 50.
Wacce ake kira Wazobia.
To sun zo da kulli haka nan da haka suka wannan in an je sai a sai ma iyali sabulun wanki ko wani abu haka da sauran. Can nan ai wani dan hasafi ne gwamnati ce kaza kaza. To ni ce gaskiya ba ni da buƙata. Ba ni da buƙata kuɗin ku. A ai wannan kaza dan Allah malam kaza, ce wallahi ba na karɓa, ni so ba na karɓa. To wani ikon Allah bayan na fito, ɗan jarida Umar Faruk Musa daga BBC ya zo ya hira da ni. To sai na ambata masa wannan. Habba kamun ka ce mini ya fantsama shi ko ina. Sai shi ma ya zama wani credit ga harka din.
Ya ƙara zama wani credit ga harka ɗin. Ya ƙara samun karɓuwa kamar wanda muka yi a masallacin Idi. Lokacin shi ma sarki tun da bai san maganganun da muke.
Haka ne.
Sun yi nauyi maganganu. Muna maganganu ga sarki zaune. Ga sarki, ga manyan fadawa, ga jami'an gwamnati, ana roƙon ruwa. Shi ma sai sarki ya ƙirgo yan naira goma goma ne wasu adadi haka, sai ya ba da a kai mana, ce a bani buƙata, a ba mabukata ga sanan. Ni in dan makaranta ne ana bani scholarship, kuma ina da sana'an aikin lantarki. To wannan shi ma ya zama credit ga harka ɗin.
Aka ta yaɗawa.
Habawa, kamun ka ce menene mutane ce to fa ai ga mai wa'azi ba son kuɗi, ga wa'azin da bai son kuɗi. Nan ko ina so amma ba ni da, ina so in kare mutuncin harka ɗin.
Muruwa ta fi abun nan gaskiya ne.
Da muruwan harka ɗin.
Haka ne.
Na gaya ma 'yan uwa. Ana gaya ma 'yan uwa wannan. Na ce in muna son mu kare mutuncin addinin nan, dole sai mun guji abin hannun mutane.
Ƙwarai da gaske, sai an guji kwaɗayinsu.
Sai namu mutuncin ya karu, sai addinin ya karu.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
To har sai wani ya mana ƙarya ma. Ya mana ƙarya a cikin abu ne, ya ce an ba 'yan Shi'a kuɗi, gwamnati ta ba 'yan Shi'a kuɗi. Har da zan kai shi kotu. In ce to ya mana ƙazafi. Ko ba di Shehu ake ce masa.
Cikin jami'an tsaro.
Ya haka dai ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya ne.
Haka.
Yana so dai ya criticize gwamnati, ya yarfe wa gwamnatin cewa tana raba kuɗi.
Ya ɗan yarfe haka, Haka.
An ba 'yan Izala, an ba kaza, har da 'yan Shi'a kaza da sauransu. To ina jin kamar ma ya kira sunana gaskiya. To sai na wurin karatu sai na ce to gaskiyar magana duk wanda ya sani. Daga radda ka sani muna harkar nan shekara 30 da 'yan kai zuwa yanzu. Idan akwai wani wanda ya san na taɓa tambaye shi ƙwandala, to ina so ya faɗa. In kuma bai faɗa ba, ya bari in na mutu ya faɗa, ya ce malam mantuwa yayi wata rana ya taɓa cewa in bashi kaza. Ba ma wani wanda muke tare da shi ya ce na taɓa roƙon shi ƙwandala ba. A'a, ita harkan ai ana yin asusu kuma ana ɗan samun 'yan kuɗaɗe. Ce to ku kuma wanda ku ne kuke ajiye kuɗaɗen da'ira na ku kuke gudanar da komai ya zo hannunku yake.
Haka.
In akwai wani wanda ya san na taɓa cewa da'ira ta yi min wani abu na kwabo 50, shi ma ya faɗa. In bai faɗa ba, in na mutu ya faɗa.
Allah sarki.
Daga radda muka fara harka zuwa yau, in ka taɓa jin na roƙi wani wani abu ko da ƙwandala ne, in bani nan ka faɗa, in yanzu kana jin nauyi. Wanda kuma ya sani in yana nan shi ma ya faɗa.
Ya tashi ya faɗa.
Ballantana wannan ya zo ya ce an kira mu gidan gwamnati an ba mu kuɗi. A yamu yamu ma. In ka ga da'ira ta yi wani abu, su ne suka haɗu suka zarta ce ya kamata a yi ma malam kaza. Sai in karɓa in ce na gode.
Shikenan.
Amma in ce a bani asusun ma ban san ina yake ba. Ana dai kawo min lissafi su takarda cewa an tara kaza, ga shi ga sai in ce a yi kaza. Wannan ko har ko jiya kuma ko gobe abin da ke faruwa. Ana da kaza, sai in ce a yi kaza da shi. An samu kaza, a yi kaza.
Haka.
Ina suke, hannun wa suke, mun san wa muka ba ajiya. Mun san me ya shigo. Yauwa. Ya gani.
Haka ne.
Wani lokaci mun tara kuɗi za mu sayi makarantar Fudiya. To sai aka daɗe ba a saya ba saboda kuɗin ba su kammala ba. Sai wani ya tada rigima cewa an cinye kuɗi. Shi kuma wanda muka ba shi ya je ya samu kwalin ƙasar da yana dobin ƙasar, yana murza ƙasar yana saida. Ya samu wani kwalin ƙasar empty ya sa su ciki ya nan ya aji. To sai muka ce a zo a yi zama. Aka zo aka yi zama, ce ina kuɗin nan. Aka je aka ɗauko har da yanan gizo-gizo jikin kuɗin.
Allah sarki.
It means suna ne yadda aka bashi haka aka kawo su.
Allah sarki.
So 'yan uwa suna da tsantseni, suna da taka tsantsan.
Ƙwarai, ƙwarai.
Saboda komai ake ana yi domin Allah ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba ana yi banda a samu kuɗi. Hatta na je na gaya maka hatta sadaka da ake bayarwa. Na je na ce malam ana ba mu sadaka, ya ce a kurka karɓa.
Haka ne.
Saboda ba mu da bukatan a ba mu.
Lallai kam. Ana yi ne don Allah ba Sakamakon a wajen Allah yake nema.
Don Allah ake yi, ba don a samu kuɗi ba. Yauwa, sakamakon a wajen Allah yake.
Haka ne.
To ala ayyi halin dai wannan dai shine a taƙaice.
Lallai an sha waƙi'a.
Waƙi'an 19 April a dunƙule kenan. Amma labarin 19 April ai sai dai aljanna a gama shi kuma. Saboda kowa akwai version ɗin da zai gaya maka, kowa akwai abin da ya shafe shi.
Subhanallah.
Duk wanda ya musharaka cikin wannan ko abin ya ritsa da shi, to akwai abin da zai faɗa maka.
Haka ne.
Shi kuma wanda ya shafe shi, wanda ba ni kuma wanda ya shafe ni. Wannan yana faɗin wanda ni ya shafe ni ne.
Haka ne. To ita waƙi'an a lokacin da an yi muzaharori a wurare daban-daban, iya ta Katsina ce kenan aka sami?
Iya ta Katsina ce aka samu. Saura duk wurare ba a samu ba. Lafiya lau aka yi aka gama, amma ta Katsina aka samu wannan matsala ɗin.
Haka ne. To kamar yaushe kenan aka sami shi Shehu Malam Abubakar Madobi?
A wannan sai dai ko zama na gaba, shi abin da ya shafi wannan shi kuma waƙi'an dawowa ne.
Bayan an sako 'yan uwa. Amma in kana da lokaci suna ɗan
Ina ga mu je hutu, in muka dawo sai mu je.
To, insha Allah.
To sannu gafarta malam. Muna godiya sosai.
Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da za mu je hutu na rabin lokaci. In mun dawo insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Mu barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. In ba manta ba dai ana cikin bayani kan waƙi'an 19 April 1991. Haka ne gafarta malam?
Haka nan ne.
Wajen shekara 25.
30 dai.
Haka ne. Wajen shekara 34 kenan.
34 kenan.
Shekara 34 da suka wuce. To, Allah ta'ala ya ce saka wa inda aka cutar. Su kuma inda suka cuta ma ko mutum yana ina yanzu, Allahu a'lam.
To, Allahu a'lam.
To, gafarta malam, mun yi tambaya kan shahadar shi shahidi na farko ko na biyu za a ce a harka, Malam Abubakar Madomawa.
Haka ne. To wannan wajen dawowa ne.
To.
Shi bani waje. Yawwa, shi kan wanda aka sako Kamina. To su ne suka taho daga, aka ɗaɗɗauko su a cikin moto, aka shirya motoci, aka zo da su nan Zaria.
To.
Aka yi musu walima.
Haka ne.
That was kamar ranar Juma'a ne.
Haka ne.
Da niyyar ranar Asabar sai a raka su zuwa gida Katsina. Inda mafi yawan su 'yan Katsina ne. Sai a raka su zuwa Katsina. In ma akwai 'yan wasu garuruwa daga nan sai su samu daman tafiya garuruwansu. To sai zamana ashe sun shirya su jami'an tsaro akan cewa tunda ana yayata cewa za a yi tarba, za a tarbi wanda suka dawo daga gidan yari wa haka da sauransu. Suna jin tsoron mutane su taru.
Ba sa so mutane su taru.
Yawwa, sai suka taru, suka ɗauki matakin cewa to yanzu su je su datse hanya. Akwai wani wuri da muke ce ma gidan mutum ɗaya. In ka kama hanyar Kano, daga Katsina in ka kama hanyar Kano. Akwai wani wuri da muke ce ma hanyar gidan mutum ɗaya. Daga nan ga hanyar ta nufi hanyar Malumfashi, ga wannan wata nufi ta koma Mani Kusada. To daidai nan suka fara tarewa. Suka bin nan, 'yan uwa suka fara jin labarin irin cewa to akwai wani abu na faruwa. To amma dai haka dai aka dan su 'yan uwan da aka zo da su har sun zo nan suka fara jin labari cewa ga abin da ke faruwa. To daga nan dai sai aka san yadda aka yi aka komar da su. Su ko 'yan uwa da suka fito tarba sun baro Katsina sun zo wajejen Caranci.
To.
Kaman kilo 30 da 'yan kai haka. Sun zo wurin Caranci. To nan Carancin nan su 'yan sanda suka yi tunga. A nan duk wanda suka samu, wanda suka zo tarba, saboda an zo da motoci daga wurare, daga Bauchi, daga Gombe, daga abin nan Sokoto, daga 'yan uwa an zo da yawa. Sannan duk abin da za a yi baki ɗaya ake yi. 'Yan uwan ba yawa sosai. Akan haɗu ne. Ko muzahara za a yi, za a ce za a yi muzahara ta wani abin da ya faru a Gusau, za ka ga duk 'yan uwa za a yi gangami daga ko ina a tafi.
A tafi can.
Ko a tafi Maiduguri. Mun ma je har abin nan, sunan garin nan. Haba. Can wajen inda bayin Allah nan suke zaune Ebira, wanda inda suka fi yawa.
Okene?
Okene, exactly. Mun je Okene. Mun je Okene muka yi muzahara, mun je Maiduguri, mun je Gusau, mun je Sokoto, mun je Kaduna, duk. Mun je Lagos ma an yi muzahara. Mun je Lagos ma an yi muzahara. Aka kwashe mu da, sannan duk in aka kawo bus irin luxurious ɗin nan gaban guda uku za su kwashe 'yan uwa.
Na Najeriya gaba ɗaya.
Najeriya baki ɗaya. Har Lagos mun je an yi muzahara a ofishin jakadancin America ma wannan lokacin.
Ikon Allah. Wannan dai 8 years kenan ko 90?
Tsakar dare, 12n dare. Muka yi muzahara. Kai, Allahu akbar. Haka aka yi. To haka muka yi.
Sai dai a tuno a ce.
To ka gani. To wurin dawowa ne.
Aha, wajen tarba ɗin.
Wajen tarban 'yan uwa. To da aka ji labari, yawwa, da aka ji labari tun daga gidan mutum ɗaya sai 'yan uwa suka koma Zaria.
To.
Su wanda za a tarba.
Oh, aka mai da su.
Yawwa, su kuma wanda suka taho daga Kano da sauran wurare sun riga sun zo kusa da gari.
Haka ne.
To nan aka rutsa da su a nan Caranci.
Allah.
To nan 'yan sanda suka sace tayoyi, suka kashe gilasan mota, suka yi duka, suka yi kamo, suka yi dai cin mutunci dai. Suka yi cin mutunci, suka koma cikin gari, suka wulakanta mutane. Suka riƙa duka da rodi da taɓarya da itace, suka bi gidajen da aka saukar da baƙi, suka dinga dukan mutane.
Ana abin nan. To nan ne shi Malam Shehu Muduma ya samu shahada.
Allah sarki.
Suka yi masa duka, suka yado shi ƙasa. Wani ribas da mota ya taka masa kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan sanda ya da wannan motar ta ruwan zafi. Ya yi ribas da mota ya taka masa kai bayan ya faɗi.
Eh.
To a nan wurin dai an samu shahidai Allah dai ya san iyakarsu.
La hawla wala.
Gidajen rediyo daban-daban sun ba da abin nan. Kamar Voice of America sun ce mutane biyar, wayancan sun ce mutane takwas, wancan sun ce mutane kaza, duk sun faɗi ruwayoyi daban-daban. Amma ga wani a wani bayan wata makarantar allo, cikin wani tafki kusa da makarantar allo, shi gawan an ƙona ma. A gani.
Ba a iya gane waye ba.
Ba a iya gane wane ne ba. Sun yi ma mutane duka, sun raunata mutane, sun karere mutane, sun kwashi mutane, sun kai an kulle. Abin nan akwai waɗanda aka kai su barai. Wannan ya faru da mu har a lokacin waƙen nan sai an samu wannan lokacin da ake abin nan. Akwai Sa'idu Sirika. Shi barai aka an kai shi macuwari an aje. Bayan kwana ɗaya ko biyu aka je sai aka iske yana motsi. Sai aka shi ya rayu, ya yi aure, ya hayayyafa, 'ya'yansa na nan yanzu har da jikoki, ya yi jikoki, amma shi ya rasu, direba ne.
Allah sarki. Eh.
Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Akwai kuma wayanda aka karya, ko wani ɗan uwa daga Batsari aka karya mai ƙafa. Shi ma dai ba, ko ba magani ba komai, kuma Allah ya warkar da shi.
Allah sarki.
Ne, akwai wanda aka ji ma munanan raunuka.
Eh.
Akwai wanda shi kuma wannan shi ne sakamakon tafiyarsa. Akwai Malam Abubakar Mani ba suka yi masa duka tun daga sanda bai ƙara lafiya ba.
Allah sarki.
Har sai bai ci shekara 3 ko 4 da ya rasu ba. Akwai kuma Malam Lawal Gwanda, shi yana nan har yanzu.
Eh.
Dukan da suka yi masa sun lalata masa huhu.
Inna lillahi.
To shi har yanzu huhunsa baya da lafiya, yana in ya rashin lafiya ta taso yana aman jini, yana wannan da sauransu. Amma kuma in ya tashi sai ya ta hidimominsa. Yake ce mana wata rana sai mafarki da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake ce masa, kai haƙuri.
Inna lillahi wa inna
Wannan ciwon naka haka za ka tafi da shi, kai haƙuri, amma in kana da babban lada a wajen Allah.
Allah sarki, Allah ya tabbatar.
To ka gani, eh.
Eh.
To haka suka walakanta mutane, suka yi duka, suka kama mata da yara.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Suna dukan mutane. Sun yi duka. Sun kakkarya mutane. Duk wani mutum da ke in dai kana sallah to duka ne kawai.
Subhanallah. Eh.
Sun kama wani ɗan ƙungiya da irin hulan nan tashi ta Makka wadda ake ce mata shi da kwakwa ko? Eh, ko taɓa ni ka ji hadisi yanzu.
Eh.
To ita zai ce shi ba a cikin aiki, kana sallah ce haba mala duka.
Eh.
Ko wani mai littattafai nan baki masallacin Juma'a yana sayar littattafai bayan Juma'a.
Inna lillahi. Eh.
Suka samu irin kamar abin taɓarya suka buga mashi ya faɗi ya kife. Akwai wani mai kifi suka cinye kifin, suka mai nama a cinye, a doki mutum, suka yi ta mobile, suka yi abin da suka ga dama a gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka yi abin da suka ga dama, suka walakanta mutane.
La hawla wala quwwata.
Suka watsa tiya gas yadda suke so. To nan dai yan uwa alhamdulillah Allah ba su sabati, suka je markaz inda muke gini. Lokacin an fara gina markaz a nan unguwar Yari, suka kware rufin, suka kwaso alƙur'anai da littattafai suka zuba a gata cikin jagwali suka watsa su a ciki.
Dama dai ƙila arna aka kawo wanda kwata-kwata ba.
To ko akwai arnan dai akwai masu kama da su. Masu wanda kawai su duniyar suka sani ba san lahira ba. Da ƙur'anai da littattafai suka watsa a ciki, suka kware rufin tagogin suka cire, suka tafi da su. Kai suka ma ƙwace gidan, suka zuba 'yan sanda a ciki. A 'yan sanda sun yi watanni a cikin gidan suna fasikanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawai sai gidan da ake tafsir ana karatu suna fasikanci suna kaza da sauransu. A ƙarshe dai Allah ta'ala da ya tashi gwada musu ayarsa, to da kansu da ƙafafun suka gudu suka bar wajen.
Subhanallah.
Ɗan sanda na kwance sai kawai in ya miƙe sai ya ga wani mutum cikin kansa cikin silin ƙafafunsa ƙasa. Yana masa ga hannayensa sun zuro, yana shurarsa da ƙafa yana mari. Suka yi ta yanka ihu a cikin falo da can cikin ɗaki inda suke fasikancin nasu. Kawai sai mutum ya ji an kama tabarman da yake kwance an zazzage shi. Kuma bai sai ya miƙe sai ya ji an kashe shi da mari.
Ikon Allah. Burazun aljanu ne ƙila.
Burazun aljanu burazu fa. Aljanu burazu. To a nan ne ɗan sanda suka ce ƙafa mai naci ban baki ba. Suka kwashe kayansu da ina wane mutum.
Ba su jira umarni ba ko izini.
Ba magana tiya gas, ba magana jiran umarni. Suka gudu ran nan dai ba su yi da kwana ba sai gidan yari police station abinan gidan da yake muna maƙwabtaka da prison.
Eh.
To nan ƙofar prison suka yi da kwana 'yan sanda.
Ikon Allah.
Aka je aka gaya ma iyali da yake sun an kore su sun koma wani wuri. Aka ce ai 'yan sanda sun gudu, ba kowa kuma gida. Suka kwaso kayan suka zo zanna lafiya.
Shikenan.
Muna dawowa gab da za mu da muna damuwa muka je muka zanna lafiya. Wato gaskiya musulmi, musulunci, addinin musulunci ma Allah na
To ana ma'ana waɗanda aka kashe ɗin da yawa, amma na harka da shi ne wannan guda ɗaya kenan a wannan lokaci.
Eh, wani harka da shi kaga shi ma wannan daga cikin gudunmuwa, ko mu ce injazat na harka, misali
Wanda aka samu daga yankin Katsina.
yawwa, in cancanta mu ce haka, shine shahidin farko a Katsina aka fara samu rasmiyan.
Eh. Gaskiya.
An lura ai.
Haka ne.
Yawwa. Na'am, akwai wanda ya riga ya yi shahada, ana ce masa Muhammad Bello a Bauchi.
Eh, Muhammad Bello. Eh, ƙwarai ana haka.
Amma an je tabligh ne shi. Kamar wurin wa'azi ne 'yan sanda suka samu ishtibahi, an ce masu ga 'yan izala ko ga 'yan menene dai, suka zo su kuma 'yan uwa suka tsaya aka ja daga.
Eh. Eh.
Ƙarshe dai aka doke doke dai, shi kenan dai shi kuma ajalinsa kenan.
Allah sarki.
To kaga kamar dama yana roƙon Allah ya arzuta shi shahada, ya zama shi ne shahidin farko, kuma Allah ya cika masa burinsa.
Eh. Allah sarki.
To haka aka yi.
Eh, shi wancan a matsayin ishtiba ne, ba a san ba wa'inda aka.
Eh, ishtiba sai daga baya ma suka ba da haƙuri su 'yan sandan. Cewa ai su ga yadda aka ce musu, amma ba su san cewa ɗalibai ne suka zo suna tunatar da mutane ba.
Eh. Eh. Kara haka ne.
Kaza kaza sun ba da haƙuri.
Amma wannan dai a zo da matsayin.
Amma wannan rasmiyan a zo da niyyan ai kisa, to shine wannan.
Eh.
Shi kuma kaga shahidin farko ma aka zana aka kuma shi ne farkon assasa mu'assasa shuhada.
Saboda shi.
Saboda shi daga shi ne aka fara assasa mu'assasa shuhada.
Haka ne.
So alhamdulillah, mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki.
Ƙwarai da gaske.
Mun gode ma Allah.
Ni'ima ce wacce Allah ya baku taufiƙinta.
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Gashi ta wuce ta zama tarihi.
Ta zama tarihi ma'ana.
Bayan shekara 30 da huɗu yanzu an taso da ita ana tattaunawa.
Eh, 34 yau. To shi ne fa.
Su kuma waɗanda suka yi abin suka ci bashi.
Su kuma da suka ci bashi, to shi Allah shi ya san inda suke da abin da zai musu.
Allah ne ya san inda suke ma yanzu.
Ya ko ɗan sandan da ya zo yana ce man da Allah wai a yafe masa abubuwan da ya ce, to ai ni ba ne ka ni ba kai min komai ba, ni ba ma san ka ba, na san dai ka yi musharaka cikin abin da aka yi.
Gaskiya.
Tunda sunan ka yayi fice wurin cutar da yan uwa. Amma ni tsakanina da kai gaba da gaba ba kai mana komai ba.
Kuma ɗan garin Katsina ne ƙila.
Ɗan garin Katsina ne. To in na yafe maka, to sauran wanda suka abin nan, in kuma mun yafe a madadin masu rai, to wanda suka rasu kuma fa, wanda su kuka yi musu sanadiyan barin duniya fa, ya za mu?
La hawla wala quwwata illa
Sai ka bi kowa ka ba shi haƙuri in ya yarda. Har da wanda ke lahira shi ma in ya yarda, wanda kuka aika lahira.
Ikon Allah.
To haka nan dai ya tashi ya tafi, shi ma dai ya riga ya tafi da. Duk an tafi wannan shi ma abin nan, su wasu kuma sun tozarta.
In ya mutu.
Kamar shi wannan da nake ce maka area commander Aƙilu Bakori.
Eh, wanda yake girgiza ruwa ya yi hana wuta.
Eh, yau wato Aƙilu Bakori a ƙarshe sai ya zama ya yi ritaya, ba aikin ba kuma komai, ya koma ɗan bangan PDP, yana sa riga PDP yana rawa a cikin taro.
Nai masa dariya.
Bayan shi ne area commander.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi kuma Ali Jos shi ma dai ya mutu, sai ya koma shi ne kaman ko sakataren abin nan mai kula da masallaci.
Ikon Allah. To, an koma an dawo masallaci an gama aiki.
Mai masallacin garinsu. An dawo masallaci, an gama aiki, an dawo masallaci.
Wato a lokacin da ƙuruciya kuke cewa da hayaƙi ya ɗebe ku ake addini.
Yauwa.
Su kuma a lokacin hayaƙi ya ɗebe su waje
Lokacin hayaƙi su kuma suke bautan ƙasa.
ake.
Eh.
Ai bautar ƙasa ba ta ce su yi haka ba, sun iya mugunta ne ƙila.
A to sun iya mugunta kam. Suka zo nan akwai wani ɗan uwa Malam Ashiru. Malam Ashiru Ladan. Malam Ashiru Ladan ya ce, yake ce Malam Ashiru Ali Jos ya ce wallahi malam ko ya zama brother ban yafe mashi.
Allah sarki. Allah sarki.
Ina faɗa masu Malam Ali ce in ya zama brother sai a yafe mashi, amma dai to bai dai zama brother ba dai saboda muguntar da yayi.
Eh, kuma dai haka aka tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mugu ne Ali Jos na ƙarshe.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hamisu Ali Jos mugu ne, mugun ƙarshe. Ni ban san ko akwai irin shi cikin 'yan sanda ba yanzu dai. To ya cutar da 'yan uwa ba kaɗan ba. Ana muku-mukun sanyi sadda aka yi wannan kamu na dawo 'yan uwa, sanyi irin na Disamba ɗin nan. Amma haka zai sa a zo da ruwan sanyi a watsa ma 'yan uwa a sel. Sai an watsa musu tiya gas irin na ruwa mai shiga ido. Sannan sai a sa a watsa musu ruwan sanyi. Ka san ya fi zafi.
Eh.
Ka gani.
Shi kuma sai ya ji daɗi a ransa.
Eh, sai jin daɗi. Ya ko wasu mutane haka suke so, suna son su ga wani na cikin wani yanayi.
A sanda wasu suke hawaye in sun ga mutum yana cikin, su kuma lokacin suke jin daɗi.
Eh, sannan su suke jin daɗi. Eh, mugu ne na ƙarshe. Akwai kuma shi wannan wanda nake ce maka 2IC na SS Director, wannan muna ce mashi Abubakar Ɗan Gurgu.
Haka. To. Allah sarki.
Eh, shi kuma sai ya ƙarata ya zama mai gadi a Kaduna a wata ko makaranta ce. Ya zama shi ne chief security na masu gadin wajen.
To.
Ya ƙarata. Akwai kuma wasu sun mutu.
Su kawai sun mutu ne.
Sun bi waɗanda suka kashe.
Sai sun bi waɗanda suka kashe.
Ikon Allah.
Sun tozarta, ba dai wani wanda yanzu yake nan. Ko ya lalace ko kuma ya mutu ko kuma ya zama aya ga al'umma.
Eh, bayan shekara 30.
Bayan shekara 30 da wani abu. To shi wasu kuma alhamdulillahi sauran mutanen gari da ba su fahimce mu ba a wani lokacin da ba gaba duk sun zo sun fahimce mu. An ci gaba da zumunci, abu ma ya ƙara karsashi, ya ƙara samun karɓuwa.
Da suna ganin kamar kun jawo musu ne.
Eh, suna ganin kamar an jawo musu. Sai zama wannan waƙiyan Buharin da aka yi, da aka mana hari a nan gida, mu motoci kusan 40 na 'yan sanda da soja da mobile da sauran su kawo mana hari da farmaki, mutanen garin suka kore su. Mutanen gari suka zo tattaro har da 'yan izala suka taru suka ba da kariya, suka kore su. Ya ka gani, yau da gobe aka yi haƙuri aka abu To
Haka yake. Ba wani abu da yake tabbatacce.
Eh, to da a ce harkar nan za ta ci gaba a yadda take nan haka, malam, akwai haske, akwai nasara, akwai fata.
Haka ne.
Akwai fata. Dan ko Malam Kasimu rahmatullahi alaihi yana bani labari lokacin da aka sako su daga inda aka tsare su can kudu, ya ce mutane suna ta kuka, fursunonin suna kuka.
Da suka Allah sarki.
Ya ce muku mai gidan yarin, controller din, shi ba ma musulmi ba ne, a ce amma ba a sati bai kira shi a waya suka gaisa ba.
Bayan sun dawo gida.
So, tun da suka shiga gidan yarin ya zama normal. Su yan dogaran gidan yarin suka samu wato ainihin full control na gidan yarin ta hanyar kyawun ɗabi'u da aka sauransu.
Da aka yi musu.
Ka gani? To alhamdulillah. To amma dai harkan kuma yanzu dai kaga ga dai inda aka fito, ga inda aka zo yanzu. To ina za a kuma, Allahu a'lamu.
Wallahu a'lamu. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Allah ya girmama ladanku.
Ilahi amin.
Shi dama al'amari na duniya ba wani abu da yake tabbatacce.
Gaskiya ne.
Komai zuwa yake wuce, mai daɗi ko marar daɗi.
Gaskiya ne.
Dama gidan guzuri ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da aka aikata za a same shi a can.
Gaskiya ne.
Dama abin da mutum ya yi guzuri shi zai gani gobe kiyama.
To Allah ya datar da mu.
To Allah ta'ala ya sami guzuri mai kyau, mu ga mai kyau.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Ilahi amin.
Ya mana afuwa a wajen hisabi, ya azurta mu da rahmarsa ta gidan aljanna.
Ilahi. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi.
To a nan za mu dakata da wannan hira ɗin saboda yanayi na lokaci. Insha Allahu an sami dama za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallon mu, anan ne a hirar ta zo ƙarshe. Ana cewa laifin daɗi ƙarewa. An san da yadda tarihi yake da daɗi, mai daɗi ko marar daɗi, amma dai akwai daɗin sauraro. To anan muka kawo aya, muna wa malam godiya da fatan Allah ta'ala ya kai shi gida lafiya. Sai kuma zama na gaba za mu ɗora, tun da waƙen a 19 April 1991 akwai wanda suka biyo bayanta. Wasu wannan magila da aka gila bamu da wayo a lokacin, wasu ma ba a haife su, ba a haife mu ba. To wanda kuma suka biyo baya su ma akwai bayanai da malam yake ɗauke da su. Insha Allah za mu sha mu ƙoshi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.